Masu kallon mu, Assalamu alaikum. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin kuma wannan tasha tamu mai albarka, wato Shahidanmu TV. Sunana Zainab Abdullahi. Insha Allah yau za mu yi magana ne akan sakamakon masu ruwa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ruwan salati. A daren da za a kai Sayyida Zahra salamullahi alaiha, 'yar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, ɗakin mijinta, sai ya kasance duk matan annabawa sun kawo mata gudunmuwar turare. Kowacce sai ya kasance za a buɗe nata a fesa domin a ji ƙamshin. Sai Ummu Salma radiyallahu anha ta kawo nata. Ko da aka buɗe nata aka fesa, sai aka ji nata turaren ya fi na kowa ƙamshi, kuma irin ƙamshi mai jan hankali wanda har ya sa wanda suke gyangyaɗi suka farka. Ko da aka tambaye ta inda ta siyo wannan turaren, sai ta ba su amsa da cewa wata rana ne manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yana ɗakinta. Da yana ɗakinta sai ana tsananin zafi. Ko da ake tsananin zafi, da ya kwanta sai ya kasance zafin ya sa shi har yana zufa, kuma zufar har yana ɗiga daga jikin goshinsa. To a wannan lokacin ne sai na ɗauko kwalba, sai na tara wannan zufar ko kuma gumi wanda yake zuba daga goshin manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To wannan shine wannan turaren wanda kuka ga na kawo.